To, a gabatar mana da kai.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa alihi tahirin. Muhammad Abbari Adamu Bajoga daga garin Gombe.
Yanzu ake gama wannan taro na tunawa da iyalan shahidai na cika shekaru 13 da samun shahadar su. Allah ya malam, wani tsaraba misali aka samu wanda za a iya isarwa al'umma a dangane da wannan rana?
To alhamdulillah, an samu tsarabobi da dama, musamman daga bakin su jagoranmu Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky, wanda Allah ya albarkace mu da jawabin suna rufewa. Daga cikin tsarabobin za mu ambata guda ɗaya, cewa lallai ita shahada zaɓin Allah ne, wanda kuma Allah ya baiwa, to da su ne ake raya al'umma. Babu wata al'umma take samu tafi da ƙangin bauta fashe ta sadaukar da rayuwanta a tafarki, musamman malam da yake kiran mu zuwa ga addinin musulunci. To bai yiwuwa wannan addinin ya samu tabbata, musulunci ya samu ɗaukaka, sai da jinanen bayin Allah. Don haka wa'annan shahidai ba asara suka yi ba. Mu kuma da muke raye, insha Allah azim, muna nan a tafarkin su har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Muna fata wannan al'umma ɗin ta farfaɗo, ta samu 'yancinta.
To, akwai haƙƙoƙi da suke kan al'umma wanda malam ya sha faɗa cewa wannan haƙƙi ne na kula da iyalan waɗanda suka yi shahada a wannan tafarki. Akwai wata nasiha ko jan hankali da za a yi uwa dangane da miƙewa kan sauke wannan nauyi ko haƙƙi da ke kansu?
To alhamdulillah, lalle mu'assasatu shuhada suna ƙoƙari akai ƙwarai da gaske. Kullum suna muhawala wajen tunatar da mu ba dare ba rana a guraren ta'alimomi, a guraren programs, a duk inda yan uwa suka haɗu akwai wakilai suna sadaukar da rayuwarsu suna tunatarwa, duk da kuma ba albashi ake biyan su ba, volunteering ne kawai, sun sadaukar da rayuwa ne domin sa. To kiran da zan mana shine lalle duk wanda yake kiran kai zuwa ga alkhairi, ka amsa masa ko da yaushe zo gare ka. Kar kai fushi, kar kai bakar magana, kar ka faɗi abin da bai dace ba, kai mishi godiya, kuma ka wannan tunatarwa da aka maka ka ɗauka ka bada wannan haƙƙi. Kuma alhamdulillah, a cikin al'umman yan uwa sau da dama waɗanda suke ɗauka su bayar suna faɗa da bakunan sukan ga karama na shahidai, cewa duk sanda mutum ya bayar tun anan duniya sai ya ga tukuishi na ƙaruwan arzikinsa da albarka ta arzikinsa. Don haka ma in mutum ya duba da kyau sai ga ma ribar ma zuwa gare shi ne ko da a rayuwar duniya. Ballantana dama abin da ka bayar a tafarkin Allah shine ribanka a lahira. Sannan kuma wa'annan iyalan shahidan, lallai mu gode wa Allah da Allah ta'ala ya kaddara su malam suka buɗe mana wannan ƙofa ta rahama cewa mu mu taimaka musu. Akwai mutane da daman gaske a ƙasashen duniya daban-daban da suka san daɗi da zaƙin taimakon iyalan shahidai, wanda da malam ya buɗe wannan ƙofan da sun yi wahaza, sun zo sun musu komi, sun bar mu fanko. Don haka tun ba a yi nisa ba mu yi ta taimaka wa iyalan shahidan ne, ya zanto karatunsu, cinsu, shansu, rayuwansu ya zama da hannunmu a ciki domin mu samu rahamar Allah.